'Yan biɗa ba yanzu sai da take yanzu an zo ana tarka-tarka ana tattauna wai tsakanin daren Lailatul Qadri da daren Maulidi wanne yafi wani. Ko kunya ba sa ji, ba sa jin tsoron Allah, sai mutum ya ce maka wai daren Maulidi wai ya fi daren Lailatul Qadri, wai hujjarsa wai saboda an haifi annaba a cikin wa daren Maulidi. Na ce in da ma akwai hankali da lissafi, kwata-kwata babu haɗi, domin ƙur'ani da Allah ya saukar da shi cewa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran. To yanzu mu ɗauka daren Maulidi wa aka haifa? Manzon Allah ko? Daren Lailatul Qadr me aka saukar? Annabi halittar Allah ne? Eh. Qur'ani kuma wa? Da ƙur'ani da annabi wa yafi daraja? Ba ma masu haɗi. Wannan ka faɗa kan katse, kakka ji tsoron uban kuwa. Ka ce ƙur'ani ya fi manzon Allah daraja, don ƙur'ani maganan Allah ce, kuma dalilin da ya sa annabi ya samu daraja saboda Allah ya saukan mai da ƙur'anin, kamar yadda dalilin ne ya sa mala'ika Jibril ya fi kowane mala'ika saboda sakko da ƙur'anin, kamar yadda daren Lailatul Qadar ya fi kowane dare daraja ne saboda saukar da Qur'anin a cikin shi. Me yasa annabi cikin me ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu? Wannan kakka ji tsoron kowa, ba kuma na ƙasa darajar annabi ba ne. Da gaske Qur'ani zancen Allah ne, ya fi manzon Allah daraja. Ka san yanzu dan biɗa sai ya ce to la ilaha illallah. Eh, to inda lissafi da hankali da sanin ya kamata, ƙur'ani sifar Allah shi, maganarsa ce. Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a afatatma'una an yu'minu lakum qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah yuriduna an yubaddilu kalam Allah walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu wa kallama Allah Musa. Ta yaya za a yi a haɗa zancen Allah wajen daraja da halittar Allah? Amma in bid'an nan da yake ba su da mutunci, wasu a cikinsu sun yadda su ƙasƙanta littafin Allah ko da da sunan sai sun ɗaga darajar annabi ne, kuma ka ce ba daidai ba ne, kuma su ce maka maƙiyin annabi ne. Babu haɗi tsakanin daren da maganar Allah ta saukar da daren da aka haifi halittar Allah, ba za a haɗa su gurin daraja ba. Amma ka yan bid'an nan suke zuwa su ce wai daren Lailatul Qadr ya fi annabi daraja, ya fi daren da aka haifi manzan, kuma ka ce ba daidai ba ne, su ce maka makiyin annabi ne. Haka suke yi. Saboda haka ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, ina da wata tambaya da nake son zan gabatar da ita.
To shikenan, muna sauraro.
Na ji wani malami da ake ce mai Malam Musa Asadus Sunnah ya yi magana akan cewa daren Lailatul Qadari da daren Maulidi. Daren Lailatul Qadari, malam, waɗansu suna cewa daren Lailatul Qadari ya fi daren Maulidi, waɗansu kuma suna cewa daren Maulidi ya fi daren Lailatul Qadari. Shi ya tabbatar da cewa daren Lailatul Qadri ya fi daren da aka haifi manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Magana ta farko kenan. Abu na biyu kuma, ya yi magana akan Qur'ani da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Qur'ani ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda Qur'ani shi maganan Allah ne, manzon Allah shi kuma halittan Allah ne. To shine nake son malam ya mana bayanin da za mu gamsu akan wannan, a ƙara mana bayani.
To alhamdulillah. Kasan su Wahabiyawa har kullum ba sa ganin darajar manzon Allah. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwaqqiruhu. Annabin nan shine wanda Allah ya ce ku girmama shi, ku kambama shi. Ba mu ma san iyakai inda za mu fara ba, ballan sana mu san kadarin manzon Allah. Shi sai a cikin Salatul Fati, Allah kai ma annabi salati haƙƙa qadarihi, gwargwadon darajarsa, wa miqdari azim, da kuma darajarsa mai girma. An gane ko? Annabin nan fa shine wanda Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Ya Rasulullahi, sanda kai jifa ba kai ka jifa ba, Allah ne ya jifa. Annabin nan ne fa da aka haɗa hannaye ga baki ɗaya sahabbai, ya zo ya ɗaura hannun shi a sama. Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka, sai ya ce inna ma yubayi'una Allah, sai ya ce yadullahi fawqa aydihim. Annabin nan ne fa wanda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul, sai ya ce iza da'akum, bai ce iza da'ayakum ba, iza da'akum lima yuhyikum.
Annabin nan ne fa wanda za ka ga in an zo magana sai ga sun haɗe da Allah. Annabin nan ne fa wanda in an ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Annabin nan ne fa wanda sai ka gaishe shi a cikin sallah, sallah ka za ta yiwu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu a zaman tahiya. To wahabiyawa kwata kwata ba su san darajar annabi ba. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, daren haihuwar annabi Muhammadu ya fi daren lailatul qadari. Daren haihuwar manzon Allah ya fi daren lailatul qadari. Malamai na duniya an yi muhawara akan haka. Me yasa? Saboda lailatul qadari bata samu ba sai da samuwar annabi. Me Allah ya saukar a cikin lailatul qadari da har ta samu daraja? Qur'ani da Jibrilu. To Qur'anin wa aka aikowa? Annabi Muhammadu. Da ɗan aike da wurin wanda aka aiko wanne fa wani?
Wurin shi, wurin wanda aka
Wanda aka aiko wa abu ai shike da daraja. Wancan kuma abin aike ne. Ba kwa fahimta. Musa Asadus Sunnah, kai kuskure. Wallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daren da aka haife shi ya fi daren lailatul qadari. Me aka samu a daren lailatul qadari? Jibrilu ne ya sauko ko? Da Qur'ani ko? Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadri khairun min alf shahr. Me yasa? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Shine fa Allah ya ce inna anzalnahu, muka saukar da alqur'ani, fi lailatul qadar, a daren lailatul qadari. Wa ma adraka ma lailatul qadri, me ya sanar da kai me lailatul qadari? Sai Allah ya ce lailatul qadari, kaga lailatul qadari khairun min alf shahrin, tafi dare, tafi ainihin wata 1000. Me yake sauka a cikin tatanazzalul mala'ikatu? Mala'iku suke saukowa, wa ruhu fiha, da kuma mala'ika Jibrilu. Da daren da annabi ya sauko, da daren da mala'iku suka sauko, da daren da ainihin mala'ika Jibrilu ya sauko, da daren da manzo Allah ya sauko, wani dare ne ya fi ɗaukaka? Wani dare ne ya fi?
Daren da manzo Allah.
Daren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko. Wancan daren ba komai ba ne a cikinsa illa saukan mala'iku da ruhu da mala'ika Jibrilu. Wannan kuma daren annabi Muhammad ne ya sauko, kuma ba dan annabi Muhammad ba da ba a samu ma daren lailatul qadar ba. Saboda haka malamai sun tafi akan daren lailatul daren haihuwar manzon Allah yayi nesa da daren lailatul qadari. Qur'ani kalamullahi ne, eh, Qur'ani kalamullahi ne, amma wa Allah ya turo mu da Qur'anin? Manzon Allah. Ba dan shi ma kai da ba maka da Qur'anin ma bai ishe ka ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daren haihuwarsa ya fi daren lailatul qadari. Wannan kenan. Abu na biyu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi Qur'ani daraja. Annabi ya fi Qur'ani daraja. Domin me? Ba dan annabi Muhammadin ba da ba a samu Qur'anin ba. Ba dan annabi ba da ba a samu Qur'ani ba. Qur'ani wani abu ne wanda zai zo ya gazgata annabi. Ba annabi ba ne zai gazgata alqur'ani. An aiko ginshikin. To menene zai gazgata ginshikin? Shine alqur'ani, shine Allah ya turo. Allah ya turo Qur'ani dan ya gazgata annabi, ba annabi ba ne zai gazgata alqur'ani. To saboda haka alqur'ani ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi Qur'ani daraja har a wurin Allah. Ba dan annabi ba da Allah bai saukar da alqur'ani ba. Wannan muhawara ce an shayi na ilimi. Malamai sun yi muhawara akan wai tsakanin Makka da Madina wa yafi wani daraja. Wasu su ce Makka. Me dalilin ku? Akwai Ka'aba a ciki. Me dalilin ku? An samu manzo Allah a Makka. A ƙarshe har Ibn Taymiyyah al-Harrani, wasu ce a'a, Madina ta fi daraja. Me dalilin ku? Masallacin Annabi na can, kabarin manzon Allah na can. Wasu malamai da suka ce a'a, ai Madina ta ai Makka ta fi daraja saboda akwai Ka'aba a ciki. Ibn Taymiyyah a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim ya ce annan nabiyya afdal min al-Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Ka'aba daraja. Annabi ya fi al'arshi daraja. Al'arshi ma, wallazi khalaqa saɓa samawatin fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Al'arshin Allah annabi ya fi ta daraja. Wa qad khada al-arshul majidu liwad'atin fa innaka fawqa al-kainati sama'u. Domin al'arshi da kake magana da takalmi manzo Allah ya taka ta. Da takalmi. In ku ta bi annabi daraja, ba da zai manzo Allah ya taka al'arshi da takalmi. Al'arshi ma annabi ya fi ta daraja. To saboda haka nan insha Allahu rabbi wa rabbu kulli shay'in, nan ne iyakan.